أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah Ubangiji ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin jalabi na buɗe harkoki. Idan ya zamanto cewa kana harkoki na hada-hada na kasuwanci, sai harkokin ya fara janye baya, dan Allah ka yi wannan sirrin, insha Allah harkokinka zai farfaɗo, kuma sai za ka samu ci gaba fiye da na da. Kuma idan ya kasance da kana da kuɗi sai arzikin ya zo ya ƙare, da Allah ka yi wannan sirrin, insha Allah arzikinka zai dawo da yardan Allah. Kuma duk al'amuran da ka sa a gaba, in dai baya tafi maka daidai na wajen neman kuɗi, dan Allah ka yi wannan sirrin, za ka sha mamaki. Wannan sirrin mujarrabin ne, sai da muka jaraba sannan muka ga ya dace mu sake wa al'ummar duniya su masu amfana da wannan sirrin. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarka yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta wato Suratul Mulk, wato tabarakallazi biyadil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ana rubuta kafa uku. Amma idan ake yin rubutun, kowace bayan aya ɗaya, idan ka rubuta aya ɗaya, misali yanzu tabarakallazi biyadil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai ka rubuta wannan aya, inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, shine ake rubuta kowace bayan aya ɗaya sai ka rubuta wannan ayan. Haka za a rubuta Suratul Mulk kafa uku. Idan aka gama wannan Suratul Mulk kafa uku, sai ka wanke, amma ana so a wanke da ruwan rijiyan da baya kafewa ko ruwan teku inda baya kafewa, ruwan kogin da baya kafewa. Ina fata an gane. Idan aka gama wannan rubutun, sannan sai ka zuba shi, sai a wanke, a zuba shi a cikin wani roba ko wani tasa haka. Na'am, sannan sai a je a samu dabino ƙwaya 100, amma dabinon da za a samo inda zai zamanto cewa wannan ancinsa, wannan malafanakinsa ɗin nan yana nan bai cire ba. Wannan shine za a je a samo dabino, za a je a zaɓo dabino masu kyau guda 100. Ina fata an gane. Idan ka je ka samo wannan dabino, kar malafan kar ya cire, ya zamanto kowanne da ancinsa, sai a zo a zuba shi a cikin wannan rubutun, sai a rufe shi. Washe gari idan kana dawowa daga sallah asuba, sai ka je ka dawo dabino guda biyu sai ka cinye. Haka za ka dinga ci kullum kullum, ka ɗau dabino guda biyu ka ci daga cikin wannan ruwan rubutun. Kullum ka ɗau dabino guda biyu ka ci, haka za ka dinga ci. Insha Allah kafin ka fara cinye, kafin ka gama cinye wannan dabino, za ka ga harkokinka ya buɗe, harkoki ya fara tafiya daidai, ka fara samun alkhairai bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan sirrin mujarrabu ne, yana da matukan kyau sosai. Na'am, in dai ya zamanto kana harkan kasuwanci ko kana harkar kwangiloli, kana karɓar kwangiloli, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirrin, za ka gode wa Allah kuma za ka ji daɗi sosai. Kuma mun tabbatar zai kai mana addu'a. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu arziki masu yawa masu albarka ta hanyar halal.
Dan albarkacin Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.